Domin tofa albarkacin bakinsa. Ranka shi daɗe, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da girma shugaban jam'iyya na wannan yanki, mai girma organizing secretary ɗinmu na jam'iyya, mai girma zababben ɗan majalisar wakilai na Dutsin-Ma da Kurfi, masu girma 'yan kwamitin shi, manyan mutane, ciyaman na ƙaramar hukuma da kansulolin shi, wanda kuma nake ganin jajirtacce ne a cikin tahiyar nan ta gidan ɗan arewa, manyan mutane maza da mata, assalamu alaikum. Da farko muna ƙara gode ma Allah da ya tara mu a wannan wuri rana ta biyu mai mahimmanci ga musulmi, saboda yau ana zama namina, gobe suke isa Arfa, aikin haji. Wannan ranaku ranaku ne masu albarka ga duk musulmi. Shi ya sanya ɗan arewa kintaci irin wannan rana domin raba irin wannan abubuwa na arziki, domin sace da waccan falala da ake samu a ƙasar Saudiya. Kai ma da ke nan, addu'o'inmu, duk malamai sun karantar da mu cewa da yau da gobe duk ranaku ne na addu'o'i kuma na ansa. Addu'a ko ba ta ansuwa sai da sadaka. Sadaka idan mutum ya ji daɗi, ko ya buɗe baki ko kada ya ce komi, to Allah zai ƙara shiga cikin lamarin mutane. Ɗan arewa, godiya muke ƙwarai da gaske irin mutuntawa da daratawa da kake ma jam'iyyar mu da tahiyar mu. Mun yi tun lokacin da ka ɗan ware kashin kashin na siyasa, muna kiran ka da ka tsaya zaɓen nan. Mu mun san Allah da Kurfi da Dutsin-Ma za a dace kuma za a samu canji bisa ga tahiyoyin da aka yi. Ba abin da ɗan jam'iyya ke so irin wannan mutuntawai, irin a darata shi. Ba ka zaɓi mutum ba ya kauce baka wuri, ka zama abokin gaba. A'a, abin da duk shugaban jam'iyya ke so shine irin wannan daratawai. Shi dai a kira shi a ce mai ya aka yi kaza, za a yi kaza. To wannan abu na jin daɗin shi. Muna mutunta shi kuma muna ƙara fatan alheri. Na ji dirimi ne da ɗan arewa ya raba, duk da yake ka san abin nashi, ni kaina ina huntuwa aka ce min ɗan arewa na kira, da dai na giving off na cewa ba zan iya samun taro ba, amma dai na san kiran ɗan arewa, na yi alkawarin ba jinkiri, ko ina ce in taho zan taho, saboda na san wane ne shi. Muna cin yanka ne. Ana gab da sallar nan a ce ɗan arewa ya kira ka, ka tsaya noke noke, to kai ne shugaban, ba shugaban jam'iyya ba ne, kai wata shugabancin. Da na ce ma organizing secretary ya mantuwa ya ba da haƙuri, ni bai gama ba sai yanzu wajen ƙarfe 1 na rana, duk da na ga kiran shi jiya ƙarfe 12 da wani abu na dare, amma Allah bai sanya Alhaji Aminu ya gama ba sai wannan. Amma duk da wannan na ce daga Funtuwa bari in bugu yanzu in samu wannan taron. Na so in samu kahin a shigo wurin wannan taron, saboda ina ganin akwai 'yan gyare-gyare cikin duk kyaututtukan nan da in dai wannan ɗan arewa ne da na sani. Ba dai na maka ba kyaututtukan da kai, amma na tabbata daga abin da na gani da na je Abuja, da na zo nan kayan ka zo, wallahi da kyaututtukan nan sun ninka. Wallahi na ga wane ne ɗan arewa a Abuja kan zaɓen wannan tajan da ake na bazazzagin nan.
Mun ji labari ƙwarai.
Na ga abin da ɗan arewa ke yi, amma dai kamar yadda ya ce mutuntawa ne, tunda ƙuri'an mata kai shi har ya zan wannan wurin. Duk abin da ɗaki zai samu albarkacin ƙofa ne, to ƙofar nan tana da kyau gurinta. Ya ko wancan na PDP ba tsari ɗan Musa Safa na wanda shi kila nan ne 10,000 ke burge shi. Na ga abin da ya yi, kuma ɗan abin da kuka bashi ne aka rarraba masa daga majalisa ya zo ya fara a Dutsin-Ma Kurfi. Ɗan arewa ba kuɗi aka bashi ya zaɓen sifika ba, shi ya ba sifika kuɗi don a biya wasu. Kan ido na sani na ne ko rantsuwa sai in yi. To shi sa abin da na gani in ya ce tone-tone za a yi, shi sanya kuɗin da ya bamu nan da ɗan sauran namu. Wallahi na so in samu kayan a gama da duk ɗan majalisar da ya je na tarayya irin waɗannan da ya na PDP, wanda dama suna da sauƙi ne, sun sake mota, sun sake riga, sun sake yan abubuwa, sannan su riƙa shiga mutane. To yau a Facebook na ga abin da yake yi. Ɗan abin da ya samu ne wurin zaɓe, tunda ko ₦5 ba a fara ba su ba, sai dai ɗan abin da aka samu ranar za a yi zaɓen sifika. To su ɗan arewa su suka tara abin da za a ba.
Ko kuma sifika zai ba sauran 'yan majalisu. Duk jihar Katsina kila sifikan nan gida biyu yake zuwa. Ko ba a ƙauna Allah kaga tace gidan ɗan arewa yana yawo ɗaki ɗaki yana roƙon arziki dan ya san wane ne ɗan arewa. To Allah ya ba ɗan arewa sa'a, an jewa an caɗe. Saboda kwamiti dai yanzu da ya ce zai samu mutane aikin yi, ni ban mai uzuri, in ma ba a samu ba uzuri. Taimakon mutane da ya ce zai yi, in dai majalisa ce wannan wanda kuka zaɓa, wanda suka kashe kuɗi ta zo. Wanda an shugaban ƙasa Bola Tinubu sai da ya aiko da godiya gare shi da Auda Ali Talba Musawa. A sanatoci kuma sai da ya aika mun ta ɗan dutse sanata na godiya saboda irin jajircewa da suka yi aka yi ta kunya. Nan kuma duk mai girma sai da ya tabbatar da cewa su ya ban mu, saboda in haukan za ka yi ɗan majalisa in ka je baka zaɓi abin da aka ce ba, to ga ɗan arewa ga ka. Jihar Katsina ta dunkule suka jagorance ta aka je wa ƙuri'a, Allah ba mu sa'a mun ciwo. Kuma ina tabbacin wannan sifikan yana da amana, ya san amana. Saboda haka na a kwamiti dai in dai ba ɗan majalisa ba ne wanda ya je rakiya, a shi wanda ya je kai wani abu ne aka yi zaɓe. To ta ina za ka tantance ka ce ga abin da za a yi? To mu ne sanadi. Yau mu da muka je wa ƙuri'a muna wannan ƙauya, mu muka sa ɗan arewa je wancan ɗan arewa daɗe da kuɗi, amma dai shiga irin wurin da ya shiga a yanzu shi kanshi ya san akwai bambanci. Saboda haka nan wallahi kuskure na da ban zo da wuri ba. Inda na zo da wuri wannan kyautu suka wallahi wallahi ba za mu ansa ba sai an ƙara ba rena muka yi ba. Amma dai mun ga girman ka, mun ga abin da muka yi, kuma mun san ƙuri'a mu ta yi mutunci, tana da girma ƙwarai da gaske. Babban mugun abu ka zaɓi ɗan majalisa ka gan shi a Abuja ba a san shi ba, ko a TV ba ka taɓa ganin shi ba, ba inda za a ce ana shawara arziki da shi. Amma ka zaɓi gwarzo bai je da wahalar riga ko wahalar mota ko gidan haya ba, a'a ya je da maƙudan kuɗi ya ba da an ciwo zaɓe na sifika a Najeriya. Wallahi ni da kuɗin da na gani wanda na ta biyo, saboda na zo na Abuja kuma kun san wannan yaron Talban Musa ko mi za a yi kan idona ne. Wallahi kan idona ne. Waɗannan guda biyun a kan idona na ga abin da aka yi. Kuɗin nan na gan su, na ga abin da aka ba da gudunmawa. To mu ƙuri'a mu nan tsakaninmu da Allah. To ɗan arewa ni dai ni ne so nake daga gare ka, daga nan gaba ke gane zurin ruwa. Daga yadda ka yanka 'yan majalisun wasu sun gudu, wasu na makan nan ba ta Allah da annabi ba. A Makka ce aka guda don kada taimaki shugabannin jam'iyya. Ka buga waya a ce ba ka ya haƙuri. To in kasa wannan kiɗi gaskiya EXCO na ward da na local government, EXCO na ward ya ce 10,000 10,000, Bala zai mai da su 20,000 20,000 in bai cika ba zai cika wallahi. Ina EXCO na local government Dutsen Ma da Kuri, nawa nawa ya baku? Na mai da 40. In bai cika ba a tara kuɗi Bala Abubakar zai ba da. Wani nawa ke akwai Dutsen Ma? 11. Wani nawa ke dutsen akwai wannan? To a tara kuɗi ɗan arewa in ka cika su ansa, in ba kwabo na waƙar Shata da Tijjani a maida ma Bala Abubakar zai ba da.